Amma dai wallahi an yi asarar namiji a nan gun wallahi. Mutum daga ƙarfe 8 ya dawo ya fara baccin asara, sai ya kai gobe bai tashi ba zuwa ƙarfe 10, ya yi ta min sharin bala'i. Da Allah tashi. Da Allah tashi daga wannan baccin asarar.
Subhanallah, gari ya waye ne?
A'a, alfijir ne yake to.
Me ya faru?
Ka daga dawowa bacci, daga kwanciya bacci, ina ga gun aikin ma bacci kake yi.
Yanzu fi sabilillah mutum ya je ya wuni yana aiki, in ya dawo me zai in ba zai bacci ba? Dan Allah dan Annabi, haba Ummi.
Amma dai an yi asara wallahi. Ni wallahi gobe zan je in ga su mama wannan auren a raba shi, duk ni ban ga amfanin wannan auren ba.
Inna lillahi, me bana miki? Menene wani gata ne ba kya samu? Ina ce jiya jiya na canza miki waya. Ba ga kaji nan a fridge ba da komai da komai.
Oho, gidanmu da ka ɗauko ni ba a ci ne? Ina ci ina sha, kuma lokacin da ka haɗu da ni wayoyi in na canza na wannan babanmu zai canza min wannan, ko ba a canza min?
O ki baki da godiya Allah kenan. To amma me yasa, menene bana miki da zaki ce ba godiya Allah?
Oho, haka zaman aure yake kenan? Ka kawo ci, ka kawo sha, ka bani sutura, ka dawo ka kwanta kai ta baccin mutuwar zuciya.
To na gaji, in na dawo ba dole in kwanta in yi bacci ba?
Asara yawon bacci.
Dan Allah da ni na mata nan gari ne waye kai ƙarfe fa 12 dare, fi sabilillah ki kwanta ki bacci mana.
In kwanta in yi bacci ko?
Eh.
Na rantse da Allah gobe ka shirya takarda da biro ka rubuta min saki na da asusu ba na tafi.
Inna lillahi wa Ummi, ko dai aljanu ne suka shige ki?
Kai ne dai aljanu suke damun ka, wata ila aljana mace ta aure ka.
Na me?
Gaskiya sai na je ana ma ruƙiya. In za su ma ruƙiya, in kuma za su ma faɗa ne oho, gobe dai zan kai ƙaranka. Ƙaton banza, ƙaton hofi. Namiji a riga kamar namiji. Ke ce wancan Musa zai aura?
Eh, ni ce.
Sai dai Musa bai yi dacen mata ba wallahi.
Subhanallah, me faru?
To ke daga wani ƙauye ya ɗauko ki ma?
Kauye kuma ni haifaffiya ƴar Yola ce.
A wallahi. Duk Yola babu kalan wayannan matan wallahi babu.
Haba.
Wannan aure kan kai Musa duk dangi. Duk dangi ya rasa wacce zai je auro, ga mata a danginmu sai ke? Wallahi na koka masa.
Kawai dai Anti Ummi ki mana dai fatan alkhairi.
To ba zan yi fata alkhairi ba a wannan auren kan. Ki je ki kira wani shi tunda dai ba a auren ba. Wannan auren har da muku fatan alkhairi. Na ga kaman ƙoƙarin gayan baƙaƙen maganganu kike tun kafin ki shigo gidan yayan namu, kina son fara zagi na a waje. To bari ki ji. Ko shi bai isa ya gaya min baƙar magana ba, kuma ki je ki kirawo shi.
Haba dai, ina bakar magana a ciki Anti Ummi?
Ke, ki daina kira na anti fa. Wallahi ban da mutunci na rantse da Allah. A mai tayi na ya aure ni waye je ya ɗauko ki. Adon ina da wacce nake so.
To aure kuma haɗi na Allah ne.
Eh, ni kuma babanmu ne yake so ya haɗa. Kin ji? Ni na ce babanmu ne yake haɗa aure. Ni ta da Allah.
To bar dai shi ya zo, shi ya san abin da zai yi a ciki.
Oho. Ko da mai wannan tafi ni? Na mai girki, na gyara mai ɗaki, na sa turaren wuta, duk wata tsafta na duniya sai na mai. Ba laifi dai. Tana da ɗan kyau amma maza da gane-gane. Ga ƴar uwarsa nan a gida an ce aura da wani yana da wacce yake so. Ai ni wani fara gurza musu a gidan nan wallahi ta kasa zama.